بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan lokaci wanda muke tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau muna ranar Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, wanda ya daidai da nawa ne? Bakwai ko? 7 ga watan 4, miladiya ta 2022, a wannan masallaci na gidan ƙasa Rijiyar Zaki, Kano, Najeriya. A cikin tafsirin Alƙur'ani da muke da surori da muke ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya, muna fassarawa cikin abin da Allah ya sauwaƙe, abin da Allah ya hore na ma'anonin da muke ji na wannan surori. Idan ba a manta ba, a jiya cikin hikimar Allah da ikonsa da rahamarsa mun yi tafsirin suratul Kautsar, wanda akan ta muka tsaya: inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah madaukakin sarki yana cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika mun baka abin da yake alkautsar, shine ruwan alkausara ko kuma kairan kasira, alkhairi mai yawa. Fasara guda biyu kamar yadda muka karanta a jiya. Sai aka ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah da Ubangijinka, wanhar da yanka, yankan da ake na babbar sallah idan za a yi layya kenan, da kuma sauran yanka ma da za a yi, kai saboda Allah wannan yankan naka da sallar taka. Inna shani aka huwal abtar, haƙiƙa maƙiyinka mai gaba da kai da gaba da abin da ka zo shine wanda yake mai yankakken baya, mai yankakkiyar albarka da kuma bayansa yankakke ne, ba zai zamto wanzanci ba. A cikin hikima Allah da ikonsa, a yau za mu shiga sabuwar sura insha Allah, ma'ana suratul ma'un kenan insha Allah. Muna fata Allah ka ba mu ikon fassara daidai, ka ba mu ikon aiki da abin da za mu ji a wannan sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki yake cewa bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, ara'aita allazi yukazzibu bid-din, shin baka ga wannan wanda yake karyatawa da ranar sakamako ba? Ake tambayar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita, shin baka gani ba, allazi yukazzibu bid-din, wanda yake karyata ranar sakamako, ita ce ranar alkiyama. Fadhalika allazi, shine wanda yad'ul yatim, yake tunkuɗe maraya daga haƙƙinsa, yake fin ƙarfinsa, ya ƙaharu al-yatim, shine fadhalika allazi yad'ul yatim, shine wanda yake tunkuɗe maraya, yake fin ƙarfin maraya akan haƙƙinsa. To shine wanda ya karyata ranar sakamako. Sai ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwaɗaitarwa wajen ciyar da miskini.
Baya kwadaitar da kan kansa, sannan baya kwadaitar da waninsa wajen ciyar da miskini, talaka, mabukaci. Ba zai ba, ba zai sa a yi ba. To kaga wani yana daga alamar rashin yarda da ranar sakamako kenan. Fawailun, aka ce azaba ta tabbata, ko dai ma'ana biyu, ko dai azaba na ko kenan, ko kuma wani kwari, wani rami a wutar jahannama ana ce masa wailun. Da Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalqun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Kaga wani shi ma gayya wani waje ne a cikin wutar jahannam. To a nan ma aka ce fawailun, azaba ta tabbata, ko kuma wannan wajen a cikin wutar jahannama, lil musallin, ga masu sallah, wasu daga cikin masu sallah za a sifanta su. Sai aka ce allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda akan sallolinsu suke rafkana. Aka ce rafkana, za mu zo bayanin malamai da suka faɗa. To amma akwai fassara wanda aka cewa allazina hum an salatihim sahun su ne wanda suke jinkirta lokutan sallarsu, ba sa yin sallah akan lokaci. To irin wannan azaba ta tabbata akan su. Sannan allazina an salatihim sahun yana iya ɗaukar wanda suke jinkirta yin sallolinsu gaba ɗaya bil kulliya, ba sa yin sallah, ko kuma ya zamto ba sa yin sa akan lokaci, ko ba sa kiyaye wannan ƙa'idodin nasu. Ba wai rafkan ma normal ba da ake nufi, ko da ake kabali da ba wannan dan adam yakan iya yin wannan, ba za a yi mutum azaba akan wannan ba, tunda za ka iya faɗa rafkanwa yanzu ka rikice ka rasa ma raka'a nawa kai a sallar. To ka ba nan rafkanwa ake nufi ba, ana nufin rafkana akan sallolin, ba a yin su akan lokaci, ba a lura da wajibansu da komai. Allazina hum yura'un, Allah ya ce su ne waɗanda suke riya wajen ayyukansu, kuma za su yi sallah don su kare mutuncinsu ne. Da Allah yake cewa wala ma'ana da cikin suratul nisa Allah yake cewa muzabbabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa, ko ba sa nan ba sa can. Sai aka ci lokacin da suka zo wai za qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ko idan suka taso suna yin ibadar su yura'una nasa, suna yi ne saboda mutane dan su gani, sannan wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai kaɗan, sai ɗan kaɗan kawai. In dai su kaɗai za su ambaci Allah za su yi sallah, to ba za su kyautata ta ba, amma a cikin mutane ne za su kyautata wannan sallar tasu. To su ne allazina hum yura'un, su ne waɗanda suke yin riya da aikin da za su yi, za su sanya ba dan Allah suke ba. Wa yamna'una al-ma'un, sannan kuma suna hana taimako, shine al-ma'un. In aka ce al-ma'un yana ɗaukar ma'anoni da yawa kamar yadda malamai suka fassara. Al-ma'un yana iya ɗaukar suna hana, suna ƙin yin, suna hana yin taimako, sannan suna hana yin zakka, yana ɗaukar ma'un, sannan suna hana taimakon junansu idan wani abu ya taso na taimakekeniya da za su yi wa junansu, suna hana wannan. A wannan sura, suratul ma'un, kamar yadda aka sani tana da ayoyi guda 7 wanda Allah maɗaukin sarki ya buɗe ta da faɗin ara'aital ladhi yukazzibu bid-din. Aka ce ya kake gani, shin ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baka gani ba wannan wanda yake ƙaryata ranar sakamako? Wa huwa al-ma'ad wal jaza was thawab, ita ce ranar alƙawari da Allah ya alƙawari kowa sai ya mutu. Kullu shay'in halikun illa wajha, kowa da yake cikin duniya sai ya halaka, sai dai Allah kawai. Aka ce kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Duk wanda yake a bayan ƙasa ƙararre ne sai ya mutu, sai dai Allah kadai zai saura a wannan lokaci. Fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala tasaalun. Kaga babu sakamako, babu dangantaka, da an yi busa kowa zai faɗi ya mutu. Can kuma Allah yake faɗa a cikin suratu Zumar, fasa'iqa man ma'ana fa iza nufika fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufika fi ukhra fa iza hum qiyamun yanzurun. Lokacin da aka yi busa a cikin ƙaho, komai duk wanda yake ciki zai faɗi ya suma ya mutu, duk abin da ya saura wanda bai mutu ba a duniya kowa zai faɗi ya mutu. Sannan za a sake busa ta biyu, fa iza hum qiyamun yanzurun, Sai kaga duk baya an miƙe ana kalle-kalle, kowa yana jiran a masa hisabi. Musa ta farko duk abin da ya rage a duniya zai mutu. Musa ta biyu kowa zai tashi daga mutan farko da na ƙarshe, kowa zai tashi don hisabi. To wannan ya tabbata a hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikan da aka wakilta da ƙaho yana nan yayi rai, ya sa ƙahon a bakinsa yana jira yaushe za a umarce shi ya busa duniya ta tashi gaba ɗaya. Yana nan a rai yanzu, jira kawai yake a masa umarni busa duniya ta tashi. Shi kawai ya riƙe wannan ƙahon yana jiran lokaci. To kaga dan adam ashe ba duniya ba wajen zama bace a wajen sa kenan. Yana dinga tuna irin waɗannan abubuwa cewa allazi ma'ana ara'aita allazi kazzibu bid-din, aka ce ya ma'aikin Allah ka gan shi kuwa wannan da yake ƙaryata ranar sakamako? In aka ce ƙaryata ranar sakamako ba ya in fito in ce ban yadda da tashin alkiyama ba, a'a ba sai lalle wannan ba. In dinga ayyukan da suke nuna ƙaryata wannan ranar sakamakon kamar na ƙaryata ta ne. In dinga cin amana, zalunci, shirka da sabo da abubuwan da bai kamata ba, to kana nuna cewa kamar baka yarda da ranar sakamako ba, kai kana ganin kawai haƙƙin mutane zaka ci, ba abin da ya dame ka. Wannan ranar kiyama ma kana ganin ba tashi zati ba. Ko inna sa'ata la'atiyatu la raiba fiha walakin aktsaran nas la yu'minun. Allah ya ce hakika ranar alkiyama faɗin nan za ta zo ba la raiba fiha, babu kokonto a cikin ta, sai dai da yawa da cikin mutane ba su sani ba. Zai zo ranar da za a tashi dukkan bayi domin hisabi. To shine fazalika allazi yad'ul yatim, shine wanda yake tunkuɗe maraya daga haƙƙinsa. Cin dukiyar maraya musiba ce. Ayoyi da yawa sun yi gargaɗi, sun nuna narko akan wanda yake cin dukiyar maraya. Can Allah yake cewa fa ammal yatima fala taqhar. Amma ɓangaren abin da ya shafi maraya kada ka fi ƙarfinsa, fala taqhar. Saboda yaro ne ko ka fi ƙarfinsa, an wakilta ka a matsayin wanda zaka ma'ana zaka lura da dukiyarsa ka fi ƙarfinsa. Allah ya ce fa ammal yatima fala taqhar. Maraya kada ka fi ƙarfinsa akan dukiyarsa da haƙƙinsa. Can kuma Allah yake faɗa a cikin suratul Nisa'i, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce hakika waɗanda suke cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Kadai fa su sani abin da suke ci a cikin su wuta suke dura a cikin su. Wuta suke ci dukiyar maraya ta hanyar zalunci, sai dai in ta hanyar mai kyautatawa da Allah yake cewa wa man kana ghaniyan falyasta'tif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa iza dafa'tum ilayhim amwalahum fa ashhidu alaihim wa kafa billahi hasiba. Wanda ya zamto yana lura da dukiyar maraya zai iya juya masa ita a hanyar kasuwanci. Sai aka ce wa man kana ganiyan falyasta'tif, wanda ya zamto mawadaci ne, yana da kuɗi, yana da komai, to ya kame shi ya fi alkhairi ya juya maraya dukiyarsa tunda bai da buƙatar ta. Wa man kana faqiran, amma wanda ya zama to mabukaci, falyakul bil ma'ruf, ya ci dukiyar maraya da kyautatawa, irin ribar da aka samu za a iya rabawa ya ɗauki wani kaso daga ciki a ajiye masa sauran uwar kuɗin da kuma riba. To shine wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa iza dafa'atum ilaihim amwalahum fa ashidu alaihim. Allah ya ce idan za ku ba su dukiyoyinsu, yaro idan lokacin da ya kai balaga ya kai hankali, a inda yake cewa fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Idan kuka gwada su kuka ga shari'a ta bayyana a gare su da hankali ya zo musu, anastum minhum rushdan da Allah ya faɗa, sai ka dan gwada shi a lokacin da zaka bashi dukiyar, ba wai ɗin kuma masa zaka yi ba, sai a gwada shi a ce ga 10,000 ko 20,000, je ka juya mu gaya zaka tafiyar da wannan dukiya, in ya narkar da ita to da sauransu har yanzu ba hankali. Amma aka ga ya daga 10,000 ta kuma 20 ko 15, to ya fara hankali fa. To fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa ashhadu alaihim. Sai ku shaida ku ce to daga yau ni wani dan wani wakilin yaro kaza ko yara kaza, gashi zan miƙa musu dukiyarsu da Allah ya bani amanarta a matsayin ni ne wakilinsu, ko yayan mahaifi ko ƙanin mahaifi. Na riƙe su da wannan dukiyar tasu, aka ce an musu komai da ita, a ciyar da su a cikinta, a tufatar da su iliminsu da kuma za a yi amfani da ita. To idan aka zo sai a nemi shaida a ce to ku zo ku shaida zan bawa zan danka musu dukiyarsu. Ba ashidu alaihi, Kun shaida wa kafa billahi. Saboda haka sai a zo a ba da wannan dukiya ɗin. Ashe cin dukiyar maraya zalunci ne, wuta ce ga wanda yake ci ta hanyar zalunci. Hadisi ya zo, hadisai da yawa a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuna ma'ana narko da kuma sharri na cin dukiyar maraya. Manzo Allah ya nuna kuma kwadaitarwa wajen taimakon maraya. Yace ana wa kafirul yatimi fil janni ka hatain ko kuma ka haka. Manzo Allah yake cewa wanda yake taimakon maraya ni da shi kamar haka ne. Ya hada yan yatsunsa, ya nuna yan yatsunsa guda biyu. Mai taimakon maraya kamar haka yake tare da ni a aljanna, ma'ana zai makoci ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana ɗaukar nauyin maraya, yana lura da shi, yana taimakon sa. Kuma maraya ana la'akarin wane ne maraya? Shine yaron da yake ƙarami wanda bai da mahaifi, ba mahaifiya ba, mahaifi, ya rasa mahaifi yana ƙarami bai kai balaga ba, to shi ake kira maraya. Amma lokacin da yake balaga to ne ya fita daga cikin maraya. In kuma ya rasa mahaifiya da mahaifi ba maraya ba ne. Wanda ya rasa mahaifi shine maraya, cikakken maraya. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikakken maraya wanda mahaifinsa ya rasu yana cikin mahaifiyarsa ko? Kafin a haifi manzon Allah mahaifinsa ya rasu. Sannan mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan shekara nawa? Wa zai gaya mana? Asira da kuka karanta shekara nawa? Kun manta? Manzon Allah yana ɗan shekara nawa mahaifiyarsa ta rasu? Shekara nawa? 6 ko? Eh, yana ɗan shekara 6. Kaga daidai yana ƙaramin yaron kenan ko? Allah ya ce alam yajidika yatiman fa'awa, shin ba mu same ka ba a matsayin maraya muka tattare ka, muka raine ka, muka lura da kai ma'aikin Allah. Wajadaka a'ilan fa'agna, ko muka same ka talaka muka wadata ka ya ma'aikin Allah. Wajadaka ballan fahada, muka same ka wanda baka da saƙon abin da yake na wahayi muka baka, shine wajadaka ballan fahada, ba za ka ce batacci ba, mazala ba batacci ba ne. To wajen fassara sai ka ce wajen ka balan fada muka same ku wanda ba a baka wahayi ba aka baka daga baya, tunda da ba a yi mai wahayi ba sai da ya kai kusa da shekara 40 ko? Idan ba ku manta ba a tarihi yana zuwa ya bauta a kogon Hira lokacin da ya kai kusa da shekara 40, zai ɗebi guzurinsa daga wajen matarsa Nana Khadija ya tafi kogon Hira ya ta bauta Allah kusan wata guda. In guzurin ya ƙare sai ya dawo, sai ya sake karɓa wani guzuri ya koma. To a wannan cikin kogon shine mala'ika ya zo ya same shi lokacin da ya kusa kaiwa, ma'ana kusanci shekararsa ta 40. To sai ya ce masa ikira, sai ya ce ma ana bikari, yi karatu. Maza Allah ya ce ni ba mai karatu ba ne. Ya kama shi matsi shi matsawa mai tsanani, sai ya saki shi, sai ya sake cewa yi karatu, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Ya sake matsi har sai da ya matsi su, sai ya karanta masa ikira bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, ikra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan suratul alaq din aya ta farko zuwa ta 5 shine farkon abin da aka fara manzo Allah wahayi da shi. To kaga a lokacin muna magana mahallin sharin maraya ko manzo Allah cikakken maraya kenan. Ya rasa mahaifinsa yana cikin mahaifiyarsa, mahaifiyarsa ta rasu yana ƙaramin yaro. Haka aka kai shi nan, me wajen wa aka kai shi bayan mahaifiyarsa? Da farko aka ce Halimatu, wannan Mariyatul Qibtiyya ko? Eh, Halimatu Sa'diya, Halimatu Sa'diya ta rene shi. Da kuma me aka kai shi wajen ammunsa ko kafin ammunsa an kai shi wajen kakansa, ko ba haka ba? Aka kai shi wajen kakansa lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, Abdulmuttalib ko wannan eh Abdulmuttalib ya riƙe shi kusan shekara 2 shi ma. Kaga in ka haɗa a 6 da 2 kusan 8 kenan ko? To daga nan shi ma ya rasu. Aka sake kai shi wajen amunsa wa Abu Talib, ya riƙe shi yana ɗan shekara 8 zuwa sama. Haka dai ya ci gaba da rainansa shi ma har zuwa lokacin da al'amari ya zo na wahayi da sauransu, shi ma daga baya ya zo ya rasu. Haka dai ya rasu, matarsa ta rasu Khadija, aka ce an samu amul huzun ko shekarar bakin ciki.
To haka dai ake nuna cewa maraya Allah shi yake taimakonsa, shi yake lura da shi, kuma ba zalunci ne babba zaluntar maraya. Ka zalunci maraya ka ci dukiyarsa, wannan Allah baya so, kuma wanda ya ɗauki wannan hanya Allah ba zai bar shi ba. To shi yasa aka ce fa zalikal ladzi yad'ul yatim, wannan fa shine wanda yake tunkuɗe maraya daga haƙƙinsa, yake fin ƙarfin maraya daga haƙƙinsa. Wala yahudu ala ta'amil miskin, baya kwaɗaitarwa wajen ciyar da miskini. Shi yasa wata aya Allah yake cewa kalla balla tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin. Ma'ana sun kasance ba sa karrama al-yatima maraya, wala tahadduna ala ta'amil miskin, sannan kuma ba sa kwaɗaitarwa wajen ciyar da miskinai. Ya'ani alfaqir kenan, allazi la shay'a lahu yaqum, shine wannan talakan da yake ba shi da komai wanda zai yi rayuwa da shi, ba shi da abin da zai yi rayuwa da shi, wa kifayatihi, da abin da zai rena da shi. To shi ne ba sa kwaɗaitarwa wajen ciyar da wannan mabukata ɗin. Shi kuma mabukaci, ita zakka ana ba da ita ga sunfin mutane guda takwas ko, kamar yadda ya zo a cikin suratul Tauba, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah, farilla ce daga Allah. Aka ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, fuqara talakawa da miskinai su ne na farko wanda ake fara ba da zakka, ko dai zakkar dukiya, ko ta abun amfanin gona, ko ta kuɗi, ko ta abubuwa na dukiyar da ake juya kamar zabu walfita da sauransu da ake amfani da su a da, ko kuma zakkar fidda kai da ake yi da bayan azumi, ita ma duk wannan sunfin su ake ba wannan zakka din. To shine aka ce wala yahudu ala ta'amil miskin, baya kwadaitawa wajen ciyar da miskini. Daga nan sai Allah yake cewa fawailun lil musalli, azaba ta tabbata ga masu sallah. Sai aka ce allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda akan a game da sallolinsu suke rafkana. Ibn Abbas yake cewa da waninsa daga cikin malamai, allazina hum an salatihim sahun, abin da ake nufi su ne ya'ani almunafiqina allazina yusalluna fil alaniya wala yusalluna fis sirri. Ana nufin munafikai waɗanda suna yin sallah a fili amma ba sa yin sallah a ɓoye. Shi ne ira'unan nasa ɗin ko suna yin riya ga mutane, za su zo su yi sallah don a ce musu musulmai su kare mutuncinsu da kimarsu, amma an suka koma cikin gida ba su yarda da sallah ba, sa sallah. To shi ne Allah fawailun lil musallin. Wannan fassara ta Ibn Abbas da waninsa, azaba ta tabbata ga masu sallar da suke yin sallah a bayyane amma ba sa yi a sirrance. Wannan fassara tana da cikin fassarar da aka yi wannan aya. Lil musallin allazina hum min ahli salah wa qad iltazamu biha thumma hum anha sahun, imma an fi'liha bil kulliyya kama qala lahu Ibn Abbas, wa imma an fi'liha fil waqti al muqaddar laha shar'an wa yukhrijuha an waqtiha bil kulliyya kama qala lahu Masruq wa Abu Duha. Yake cewa lil musalli, wasu malamai suka ce su ne wasu ma'abota sallah, azaba ta tabbata a kansu, wanda sun lizumci wannan yin sallah din amma suna yin rafkana a kanta, suna rafkana akan yin sallah. Ta yaya to? Sai ce in ma an fi ila bil kulliya, ko dai su rafkana da wajen aikata ta gaba ɗaya, ba sa yin ta, suna rafkana da aikata ta, ko kuma ya zamto suna aikata ta ba a cikin lokacin da aka kaddara mata ba. Kowace sallah tana da lokaci, inna salata kanat bi alal mu'minina kitaban mawquta. Hakika sallah ta kasance ga mu'minai lokaci ne wanda yake kididdigagge. To sai ya zamto fasara ta biyu, ko dai suna aikata sallah ɗin nan ba a cikin lokacin da aka kaddara mata a cikin shari'a kenan, sai su fita daga cikin wannan lokacin sallah gaba ɗaya. In za su yi sallah ba sa yin ta akan lokaci. Wani sai ka same shi baya yin sallah akan lokaci, in yayi asuba ba zai sake yin sallah ba sai bayan isha.
Yana ta harkokinsa, ya ta kasuwancinsa, ya tafa ƙauniyarsa a duniya, sai ya dawo bayan isha ya gama harkokinsa komai. To daga nan kuma sai ya ce to Allah bar a baka lokacin, sannan zai ce zai zo ya sallah ga Allah. Ya manta da ibadar sallah kawai, sai ya zo ya yi azahar, la'asar, magriba, isha. To fa irin waɗannan ake nufi. Azaba ta tabbata ga irin wannan masu wannan sallah wanda suke jinkirta wannan sallar tasu akan lokuta ba tare da uzuri ba, ba tare da mantuwa ba. Domin an ce an ɗauki alƙalami ga wa mutane guda uku, wanda yake annasi ko wanda ya manta. In ka manta Allah ba zai rubuta ma laifi ba. In ka tuna, Allah ya ce wa aqimis salata da zikiri, ka tsaye da sallah da tunawa. In ka tuna, duk lokacin da ka tuna wata sallah baka yi ta ba, to ka je ka sallace ta, shine kawai ka fara. Allah ba zai kama ka da komai ba. Sannan mai bacci shi ma idan bacci ya kwashe ka baka tashi yin sallah ba sai da lokacin da ya fita, to lokacin da ka farka sai ka je ka yi wannan sallah da kowanne lokaci. Ko da kuwa bayan la'asar ne misali, azahar baka yi azahar ba, ko bayan sai da magariba ma ta shiga baka yi la'asar ba, to kana sai ka zo ka yi ta. Kada ka ce a'a bari in jinkirta la'asar tunda la'asar ce sallah ce ta rana, bari in bari sai gobe in wata la'asar ɗin ta zo in yi ta, in fara yin ta jiya sannan in yi ta yau. Kaga kuskure ne wannan, ba a yin haka. Sallah ba a jinkirta ta. Lokacin da ka tuna sallah a lokacin za ka rama ta kowane lokaci, ko lokacin da aka hana yin sallah ne ana tunawa sai a je a yi ta. To shine mai bacci in ya farka ya tuna ya je yi sallarsa. Sannan mahaukaci shi ma an ɗauki alƙalami da yaro ƙarami har sai ya balaga. To shi yasa ana aka ce azaba ta tabbata ga waɗanda suke jinkirta sallarsu akan lokutan da shari'a ta gindaya har sai lokacin wannan sallah ɗin ya fita gaba ɗaya sannan su zo su yi. To irin waɗannan za a yi musu azaba a ranar kiyama, kamar yadda Masruq ya faɗa da Abu Duha. Sannan ya zo daga Ata bin Dinar ya ce walhamdulillahi allazi qala an salatihim sahun wa lam yaqul fi salatihim sahun. Ka ji magana da ba Ata bin Dinar yake cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ce an salatihim akan sallolinsu, bai ce fi salatihim ba, bai ce a cikin sallolinsu ba. Akwai bambanci. Saboda mai wa in ma an waqatiha al-awwal fa yu'akkirunaha ila akhirihi da'iman aw galiban. Aka ce ko dai ya zamto an salatihim abinda ake nufi shine suna jinkirta wannan sallar tasu ta farko har sai lokacin ta ya fita na farko zuwa ƙarshen lokacin, shine an salatihim. Suke jinkirta sallar su akan lokacinta na farko har sai ya kai ƙarshe ba su yi ta ba, da'iman au galiban, ko yaushe ɗabi'a su kenan, ko kuma galibin rayuwarsu abin da suke yi kenan. Ba wai kuskure a wace yau ɗaya ba a samu mutum ya yi, ko bayan shekara ya yi sau ɗaya ko sau biyu, a'a galibi abin da suke yi kenan, ko kuma da'iman ko yaushe. Sai ce na biyu, wa in ma an ada'iha bi arkaniha wa shurutiha ala alwajhi al-ma'muri bihi, ko dai ya zamto ba sa cika, suna rafkana akan wannan sallar tasu wajen gabatar da ita wajen rukunanta da sharaɗanta a bisa fuskar da aka yi umarni da wannan sallah ɗin, suna rafkana ba sa yin daidai. To kaga nan ma azaba za ta tabbata akan su kenan. Sai na uku, wa in ma anil khushu'i fiha wa tadabburi li ma'aniha, ko da ya zamto suna rafkana da yin khushu'i a cikin sallah da tadabburi na ma'anonin da mutum yake yi na wannan sallah ɗin. Saboda me? Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli ɗin nan guda biyar da sallar tsakiya la'asar kenan, wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu biyayya da khushu'i a gare shi a cikin sallah. Sahabbai a cikin hadisin Arqam bin Arqam yake cewa mun kasance a da kafin a saukar da hafizu ala salawati was salatul wusta muna magana a cikin sallah, sai mutum ya yi wa ɗan uwansa wanda yake gefensa a cikin sallah ya masa magana a harkar kasuwanci ko rayuwa, ya ce ya kaza ya kaza, duk ba komai. Har sai da aka saukar da hafizu ala salawati was salatul wusta, sai aka ce wa qumu lillahi qanitin. To sai aka hana mu akan yin magana a cikin sallah da mu yi shiru a cikin sallah. Manzo Allah ya faɗa yake cewa at-takbiru ko at-tahliluha, ma'ana at-tahrimuha at-takbir ko tarimuha at-takbir.
Abin da yake haramta magana da cin abinci da shan abin sha da waye shine kana cewa Allahu akbar ka shiga sallah, to komai kuma an haramta maka, ba magana, ba cin abinci, ba shan abin sha, ba wani abu in ba mai abin da ya shafi sallah. Wa tahlilu har taslim, abin da yake halatta ta kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, to an halatta maka komai da ya haramta a da. Zaka dawo zaka iya cin abinci, zaka iya shan abin sha, zaka iya magana, zaka iya kaza. To wannan shine abin da ake nufi cewa ba sa lura da sallar su, ba sa yin kushu'i a cikin wannan sallah din, da kuma tadabburi na ma'anonin abin da suke aikatawa. Fallafazu yashmilu zalika kulluhu, walakin man ittasafa bi shay'in min zalika qasata min hadhihi al-aya. Yace duk lafazin yana kunshar waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Duk wani abu da zai shiga cewa ka yi wasa da sallah, ko ka wulaƙanta sallah, ko ka tauye sallah, to wannan lafazin shi zai shiga cikin wannan ma'anar. Lafazin wannan ayar zai shiga cikin wannan ma'anar cewa duk wani abu da zai kai ga wulakantar da sallah ko wasa da sallah. Wa man ittasafa bi jami'i zalika faqad tamma lahu nasibuhu minha wa kamala lahu nifaqul amali. Wanda ya tattara waɗannan abubuwa gaba ɗaya, to lallai munafincin aiki ya tattara a gare shi. Domin dama mun ce kamar yadda mun sha faɗa, munafunci kashi nawa ne? Kashi biyu ko? Nifaqun itiqadi wa nifaqun amali. Akwai nifaqun itiqadi, munafunci wanda yake na kudurta cewa a zuciya, babban munafunci kenan, shi da kace nifaqul akbar, shine mutumin da zai zo ya koya kafirci ya bayyana musulunci. A cikin zuciyarsa bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai na duniya. Za su zo su yi sallah tare da musulmai, su komai da musulmai, amma a zuciyarsu suna adawa da annabi da musulunci da musulmai gaba ɗaya. To shine nifaqun i'tiqadi, munafincin da ake kudirce aqida mummuna ta kafirci. Akwai nifaqun amali, munafincin da yake a aikace ake yin sa, baya fitarwa daga musulunci. Kamar me yanda ya zo a hadisi, manzo Allah yake cewa salasun man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Abubuwa guda uku wanda ya kasance a cikin su munafiki ne tsantsa, ya zamto cikakken munafiki. Shine iza hadatha kazzaba, idan zai yi zance sai ya ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari sai ya saba. Wa iza atmina khana, idan aka amince masa sai yayi ha'inci. To wannan shine munafunci na aiki. Ana aikata wannan harkar, ma'ana a aikin munafuncin a aikace baya kaiwa ga kafirci, sai dai yana kaiwa ga in mutum yana yawaita yin sa sai ya kai shi kuma zuwa ga aikata babban. Wannan shine aka ce wanda ya siffantu da irin waɗannan abubuwa ya siffantu da munafunci na aiki, kamar yadda ya zo a cikin hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, tilka salatul munafiq, tilka salatul munafiq, tilka salatul munafiq. Manzo Allah ya ce fa wannan ita ce sallar munafiki, wannan ita ce sallar munafiki har su wacce kenan? Sai manzo Allah yake cewa yajlisu yarqabu shams hatta idza kanat baina qarnay shaytan kama fana qara arba'an la yazkurullaha fiha illa qalila. Manzo Allah ya ce wannan fa ita ce sallar munafiki, har su uku ya maimaita. Yace munafiki ko shine wanda zai zauna yana lura da rana, ya ta jiran rana, ya ta jiran rana, har sai rana ta zo da dab da faɗuwa, da za ta fada a tsakanin kahon shedan ɗin nan guda biyu. Tunda dama manzo Allah ya ce rana tana fitowa mai tsakanin kahon shedan guda biyu ko? To a wannan lokaci masu bautar ta suke bauta mata, aka hana sallah a wannan lokaci. Da lokacin da za ta faɗi, tana faɗuwa ne tsakanin karnai shedan, kahon shedan guda biyu, nan ma aka ce ka ku yi sallah ta nafila har sai ta faɗi. To in ta faɗi sai ku yi nafila ta kafin magriba. To ana aka ce mutumin da ya zauna ya ƙi yin sallah, yana jiran sallah har sai da rana ta zo dab da faɗuwa za ta faɗa a tsakanin wannan kahon shedan guda biyu, to sai ya tashi cikin gaggawa ya je alwala, sai ya caccaka ta fana ƙara, sai ya faki, shine naka ko na karatu dik, ya faki, sai ya zo ya caccaka wannan rako'in nasa guda huɗu, baya ambatan Allah sai kaɗan, ya yi gaggawa cikin sakanni ya sallah. To shine wannan sallar munafukai.
Tilka salatul munafiq, tilka salatul munafiq. Haka manzo Allah ya ce to irin sallar munafikai kenan. Wala yazkuruna Allah illa qalila. Ba sa ambatan Allah sai dan kadan. To kaga shi abin da yake akan mu shine wajibi ne mu dinga kyautata sallar mu. Kada mu dinga yin sallar munafikai. Shine ba ma yin ruku'i mai kyau, ba ma sujada mai kyau, ba ma karatu mai kyau. Burbur wani zaka ya zo ma sallah cikin minti ɗaya yawa ya sallah ya gama. Wace irin sallah ce wannan? Wanda maza Allah ya gaya musu a salati ɗin nan, ya ce in za ka yi sallah ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ya gaya masa hadda nutsuwa. Wanda a cikin sallarsa ta farko ya yi sallah, manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka je kai sallah ba sallah kai ba, ko ma ka hasu. Sai ya koya masa ya ce to in ka zo sallah ka fuskanci alƙibla, ka tada iqama, sannan kai bayan ka yi iqama ka tada kabbara harama ta shiga sallah. Sai a zuwa yi du'a istifta ko addu'a buɗe sallah, ayi a'udhu, bismillah, fatiha, duk a nutsi, sannan a karanta sura. Daga nan sai a yi ruku'i. Shi ma aka ce komai naka bayan ka yi miki, kada ya lankwasa bayan ka, kada ya kobara, sai ya zamto ya yi level bayan naka, wanda ko da ta sa aka ɗora za ta tsaya, ko ruwa aka zuba zai tsaya. To abin da ake so kenan ka zo ruku'i, bayan ka yi miki ya tsaya daidai ya yi level, sannan ka yi tasbihin da ake ciki cikin nutsuwa, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, kana hararo ma'anar, ba subhanar da sauri wani za ka yana yi baya jima abin da yake faɗa ba wannan. Sai ka ɗago daga ruku'i, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Sai ka tafi sujjada, sai ka tsaya sosai, kowace gaba ta dawo bugiranta. Wani yana haka yana ɗagowa daga ruku'i bai gama miƙewa ba sai ya tafi sujjada. To kaga yana cinye farilla. Ruku'i farilla ne, ɗagowa daga shi ma farilla ne. In kai ruku'i sai ka ɗago ka daidaita, kowace gaba ta koma bugiranta, ka tsaya. Daga nan sai ka faɗi zuwa sujjada, sai ka sanya goshinka da hancinka su taɓa ƙasa, ka yi sujjada, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la cikin nutsuwa. Ka ɗago, nan ma sai ka zauna ka nutsu, ba wai kana ɗagowa wani kafin ya gama ɗagowa gaba ɗaya ya koma sujjada ta biyu, kaga kuskure ne, nan ma yana cinye wani rukuni. To in kai sujjada ka ɗago sai ka zauna ka huta, sannan sai ka koma sujjada ta biyu. To haka ake yin sallah cikin nutsuwa. To a nan sai manzo Allah ya ce irin waccan sallah ba ita ce sallar munafikai, mutumin da zai ƙi yin sallah yana ji yana gani, ba wani uzuri ba, ba mantuwa ba, ba rafkanwa ba, ya ƙi yin sallah sai ya ga dab da rana za ta faɗi sai ya tashi cikin gaggawa ya je ya burbura alola. Saboda haka ya zo ya burbura wannan sallar tasa cikin gaggawa ya yi ta. To manzo Allah ya ce irin wannan ita ce sallar munafikai. Zai zo ya caccaka wannan sallar tasa guda huɗu, baya ambatan Allah a cikin ta sai dan kaɗan, baya nutsuwa. Al-ghurabu lam yatma'in wala yakhsha fiha aidan. Ana nufin baya nutsuwa a cikin wannan sallar tasa, baya kushu'i. Wali haza la yazkuru Allah fiha illa qalila. Saboda haka baya ambatan Allah a cikin wannan sallar tasa sai kaɗan, saboda me? Ba nutsuwa a cikin sallah. Wala allahu inna ma hamalahu ala alqiyami ilaiha mura'atun nas labtiga wajhi Allah, fa huwa kama qala idza lam yusalli bil kulliya. Sai ya zamto wala alla manufar sama da ta sa yake yin wannan sallah din ta iya yiwa dan riya ne ga mutane, dan a ce musulmi ne, amma an baya sallah kuma ba zai ba. Abin da ya kai shi yake aikata wannan sallah din dan riya ga mutane, ba wai dan neman yarda Allah. Kamar yadda wanda baya yin sallah gaba ɗaya kaga shi ma dama baya yin sallah, to za a lissafa shi a cikin kamar wanda bai yi sallah ba ne, saboda ba dan Allah ya ba, lafti ga wajhillah, ba dan neman yarda Allah ya wannan sallah ta sa ba. Yace kamar yadda Allah yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Hakika munafikai su a tunaninsu wai suna ha'inta Allah ne, su a tunaninsu mara kyau, abubuwan da suke aikatawa, su je su ɓoye kaza, su yi kaza, su yi kaza. Sannan wa huwa yukhadi'uhum, alhalin shi Allah shi zai sakanka musu da wannan ha'incin nasu, da wannan ha'intar da kuma abin da suke na cuta da suka yi wa kansu. Wai za qamu ila sala, ɗabi'arsu su ne, ɗabi'arsu shine idan sun tashi yin sallah qamu kusala, suna tashi cikin kasala, ba nishaɗi.
Wa inna halakabiratun illa alal khashi'in. Aka ce ita al'amarin sallah al'amari ne mai girma, sai kai ga masu kushu'i, masu tsoron Allah ba ta musu girma. Da zara an ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ga hankalinsa ya kuma masallaci, burinsa ya zai je alula ya tafi masallaci. Duba da hadisin da aka ce a rajulu a mu'allam, ma'ana qalbun mu'allaqu bil masajid, ko wanda zai shiga cikin al'arshin Allah a ranar kiyama, mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci, ko ya fita sai ya dawo, zuciyarsa tana cikin masallacin, jira yake a kira masalla ta gaba ya dawo, in yayi wannan jira yake a kira wata ya dawo. To amma su munafikai wala yazkuruna Allah illa qalila. Idza qamu ila salati qamu kusala, cikin kasala suke tashi, ba nutsuwa ba karsashi. Sannan yira'una nasa, suna riya ga mutane, wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai dan kadan a cikin wannan sallar tasu. To shi yasa aka ce allazina hum yura'un, su ne waɗanda suke riya. Ya zo a cikin hadisin Yunus daga Hassan daga Ibn Abbas, yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fi jahannama lawadiyan tasta'izu jahannamu min zalikal wadi fi kulli yawmin 400 marra wa idda zalika lil mura'ina min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi akwai ban tsoro. Manzala yake cewa a cikin wutar jahannama akwai wani kwari, akwai wani rami, akwai wani waje wanda ita wutar jahannaman da kanta tana neman tsari da shi saboda masifar wannan waje, saboda azabar wannan waje. Jahannaman da kanta tana neman tsari wannan wadin ke. A kowace rana za ta nemi tsari so 400 marra, so 400 sai ta nemi tsari da wannan wajen, ita wutar jahannama. Kuma an tanade shi ne ga masu riya daga cikin al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na farko da hamili kitabillahi, ga wanda yake ɗauke da alqur'ani, littafin Allah, ya yi shi ne saboda riya, ba dan Allah ba ya haddace, ba dan Allah ba ya iya, to yana daga cikin wanda suka yi riya kenan. Sun san littafin Allah Qur'ani ba dan Allah ba, wal yazbillah. Walil musaddiqi fi ghairi zatillahi, da biyu shine ga wanda yake yin sadaka ba dan neman yarda Allah ba, dan a faɗa a ce wani mai kyauta ne, wani mai ciyarwa ne, wani mai alkhairi ne, da haka yake ciyarwa, to shi ma zai shiga cikin wannan. Walil haji ila baitillahi, da kuma wanda ya je aikin haji zuwa ɗakin Allah, ziyartar ɗakin Allah, amma ba dan Allah ya ba, nan ma dan a faɗa, dan riya. Walil khariji fi sabilillahi, da wanda ya fita dan yaƙi saboda kalmar Allah, dan ɗaukaka kalmar Allah, amma ba dan Allah ya ba, dan a ce wani gwarzo ne, wani jarumi ne, wani kaza ne. To wannan hadisi abin da yake nufi kina allazina hum yara'un, su ne waɗanda suke biya, ko dai irin waɗannan wanda aka faɗa. Allazina hum yara'un yana ɗauka cewa anna man amila amalan lillahi fa attala alaihi nas fa a'jabahu zalika anna hadha la yu'addu riya. Yace haƙiƙa wanda ya aikata wani aiki wanda wannan aikin ya yi shi ne saboda Allah, ba amma lokacin da yake aikatawa sai wani ɗaya daga cikin mutane ya zo ya gan shi, kuma sai hakan ya burge shi, to wannan ba za a lissafa daga cikin riya ba, tunda dama saboda Allah ya dan an gan shi ba dan wannan mutum ne ba. Dalilin kuwa shine abin da aka rawaito a cikin hadisi na Abu Ya'la, wanda aka rawaito aka ce hadisin daga Abi Salih daga Abi Huraira radiyallahu anhu, yake cewa kuntu usalli fa dakala alayya rajulun fa ajabani dhalik. Yace na kasance ina sallah wata rana sai ga wani mutum ya shigo wajena, sai hakan ya burge shigowarsa. Fa zakartu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai na ga manzo Allah ga abin da ya faru, ina sallah wani ya shigo kuma na ji wani abu. Sai ya ce kutiba laka ajrani, ajru sirri wa ajrul alaniya. Duk da hadisin da ifi ne, yake cewa za a rubuta maka lada guda biyu, ladan sirrantawa da ladan bayyanawa. Ala ayi hal, idan mutum ya tsarkake niyyarsa, yayi aiki saboda Allah, ya buya yana yi wani ya gan shi, to in dai dan Allah yake wannan ba zai cutar da shi. In dai ka tsarkake niyyarka, to ba za ka shiga cikin masu riya ba. Allazina yura'un wa yamna'una al-ma'un, sannan kuma suna hana taimako, shine al-ma'un, abin da yake na taimakawa bayan Allah, ba sa Ƙoƙarin wannan taimako. Allazina humul lazina yu'akkiluna da aka ce ya zo a cikin hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, yake cewa na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan waɗanda allazina hum an salatihim sahun da Allah ya faɗa, waɗanda suke rabkana akan sallolinsu da Allah yake cewa allazina hum an salatihim sahun, su waye waɗannan? Na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa humul lazina ya'kiluna salata an waqtiha, su ne waɗanda suke jinkirta sallolinsu akan lokutansu. To su ne allazina hum an salatihim sahun. Sai ya ce sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil ladina hum an salatihim sahun, sai ya gaya masa wannan. Qultu, sai na ce wa ta'kidu sala'a an waqtiha yahtamilu tarkuha bil kulliyya wa yahtamilu salataha ba'da waqtiha shar'an aw ta'kiraha an awwalil waqti sahawan hatta da alwaqti. Shine maganar da malami da aka ce allazina an salatihim sahun, waɗanda suke rafkana game da wannan sallolin nasu, yana iya ɗaukar cewa suna barin wannan sallar tasu gaba ɗaya su ƙi yin ta. Sannan yana ɗaukar su yi wannan sallah ɗin bayan fitar lokacinta da shari'a ta ginda. To kaga wanda ya sallah a lokacin da sallah ya fita, kaga kamar za a ɗauka kamar bai yi ba. Da wanda ya sallah kafin shigar lokaci, da wanda ya sallah bayan lokaci ya fita, da wanda bai yi sallah ba, duk ɗaya suke. Shi yasa daga cikin malamai, Imamu Shafi'i da sauran wasu malamai suna ganin wanda ya zauna ya ƙi yin sallah da ransa da lafiyarsa yana zaune, ba wani uzuri ba, ba mantuwa ba, ba mantawa ya ba, ba kuma rafkana ya ba, har sallah ta zo aka kira sallah ta fita, lokacin ta ya fita bai yi ta ba, ya ce to ko ya rama ma ba za a karɓa ba. Ba shi da abin da zai iya biyan wannan sallar da ya bari har lokacin ta ya fita, saboda babban saƙo ne, yana daga cikin alkaba'ir. Amma duk da haka wasu malamai sai dole sai ka rama, ko da kuwa ka yi ganganci sallah lokacin ta ya shiga kana ji ka ƙi har lokacin ta ya fita, to dole sai ka rama ta ko da ba za a karɓa ba. To shine abin da ake nufi, yana iya ɗaukar wanda suke ƙin yin sallar gaba ɗaya, azaba ta tabbata a kansu, da kuma wanda suke yin ƙin sallah ɗin ba za su yi sallah ba akan lokacinta na shari'a, suna jinkirta ta akan lokacin da shari'a ta gindaya ta hanyar rafkana da wulaƙantar da wannan lokacin sallar har ya fita. To shi ne allazina an salatihim sa, allazina mira'u, sannan kuma su ne wanda suke riya kamar yadda muka karanta. Wa yamna'una al-ma'un, sannan kuma suna hana taimako. Ai la ahsanu ibadata rabbihim wala ahsanu ila khalqihi, shine abin da ake nufi kamar yadda wasu malamai suka faɗa, cewa ba sa kyautata bautar ubangijinsu. Wa yamna'una al-ma'un, ba sa kyautata bautar da suke ubangijinsu, sannan ba sa kyautatawa ga halittun da suke na Allah, bayan Allah kenan, ba za su kyautata musu ba, ba za su taimaka musu ba. Da Allah ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. In aka ce kyautatawa me a cikin hadisai manzo Allah ya faɗa cewa me daga cikin al-ma'ruf ko al-ma'ruf sadaka, kyautatawa sadaka ce. Ka kyautata mutum, ka mutunta shi. Aka ce la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an walau an talqa akaka biwajhin dalik. Kada ka raina abun da yake ma'arufi, abu mai kyau, za a lissafa shi a cikin abu ne mai kyau, ko da ka haɗu ɗan uwanka ne ka sakan masa fuska. Wannan yana daga cikin kyakkyawan al'amari, ka yi wa mutum faran faran, ku gaisa da shi lafiya, ka mutunta shi, ka sakan masa fuska, wannan ma'arufi ne. Can kuma aka ce la taqiranna min al-ma'rufi shay'an walau furshina shati. Kada ka raina abin da yake kyakkyawa, aikin alkhairi, ko da da kofatan akuya ne aka dafa a yayyanka shi, ko roma a ɗan ƙara ruwa a tura makota a basu, ba a raina aikin alkhairi. To shine aka ce wa yamna'una al-ma'ruf, yana ɗaukar ba sa kyautata ibadar Allah wa ibadar ubangijinsu, sannan ba sa kyautatawa bayan Allah wajen aikata ma'arufi a gare su, kyakkyawan al'amari. Sai aka ce wala bi i'arati ma yantafi bihi wa yasta'anu bihi ma baqa'i ainihi wa ruju'ihi ilaihim. Ba sa ba da aran al'amari wanda za a yi amfani da shi.
Ara wa ‘'yan uwansu idan suna da buƙatar. Wani ya ce ka ara mun abinka, ba na aro, baya ba da abu, tare da cewa al'amarin nasa ne, aro aka yi zuwa wani ɗan lokaci za a ara a dawo da shi, amma baya ba da aro. To shine wa yamna'una al, ba sa taimako. Idan wani ya zo neman taimako, wani taimaka mun, ara mun kaza, zan dawo ma da shi. To in baka yin wannan, wa yamna'una al, suna hana taimako. In kana da damar da zaka bashi aran abu, ka bashi. Shi ne abin da zaka zamto ka taimaka bayan Allah kenan, abin da za su amfani da shi, abin da za a ara a dama da shi, tare da cewa wannan abun naka ne, aro aka yi, aka ara aka dama da shi. Kai kuma abin da yake kanka wanda ka ara, ka san cewa ba amana ce, ka yi ƙoƙari ka kiyaye haƙƙin da yake a kanka na wannan al'amari da ka ara daga wajen ɗan uwanka, domin dukiyar da ka ara daga wajen ɗan uwanka yana son ta, saboda yadda da kai ya sa ya baka. To kada ka ci amanarsa, kada ka lalata masa wannan dukiya da ya baka abu. Ka yi kaffa kaffa, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ita cikin nutsuwa, ka dawo da shi. Amma wasu mutanen galibi idan abu ba nasu ba ne, ba sa lura da shi, za su wulaƙanta shi, su abin da suka dama, ba sa jin ciwonsa, saboda ba su suka siya ba, su san ciwonsa ba. To yana da kyau duk abin da kaga abin amfani ne, wani ka ara ya baka aro, to fa yana son fa abin nan fa ya baka aro, ba wai dan baya so, kuma yadda da kai yasa ya baka. To ka yi ƙoƙari ka mutunta shi ta hanyar girmama abin da ya baka aro, ka dawo mai da shi lafiya, kada ka wulaƙanta mai da wannan abu. To shi ne wa yamna'una al-ma'un, suna hana ba da aran abubuwa da taimakon abubuwa da za su ba wa mutane. Sannan wa yamna'una al-ma'un, aka ce fa haula'i liman izzaka wa anwa'il qurabat aula wa aula. Wannan yana ɗaukar wa yamna'una al-ma'un, wanda suke hana ba da zakka, su ma wa yamna'una al-ma'un suna shiga ƙarƙashin wannan aya, da kuma wanda suke ƙin aikata abubuwan da yake da abubuwan da ake neman kusanci da su a wajen Allah. Bayan zakka ai akwai sadaka, akwai taimako, akwai kyauta da za ka kyautata ‘'yan uwanka musulmi. To duk ba sa yin wannan, to suna shiga ƙarƙashin wa yamna'unal ma'un. Sannan wa yamna'unal ma'un, kamar yadda Mujahid da sauransu suka ce, shine azzaka, ba sa ba da wannan zakka. Sannan ya zo a cikin wani lafazi na Zaid bin Aslam yake cewa humul munafiquna zaharatus salata, sai aka ce fasalluha, wa damanatiz zakata fa mana'uha. To shi abin da ya fassara ke, ya ce wa yamna'una al-ma'un, su ne munafikai wanda suka bayyana sallah, ko kuma zaharatu salatu fasalluha, sallah ta bayyana sai suka sallace ta, tunda sallah a fili ake, suna zuwa a yi sallah tare da su. Wa damanatu zakatu fa mana'uha, zakka kuma a ɓoye take, sai suka hana ta. To shine wa yamna'una al-ma'un, abin da ya fassara ke. Wasu malam abin da suka fassara kenan, suna yin sallah tunda a fili ake yin ta, zakka kuma a ɓoye, in baka bayar ba Allah kaɗai ya sani, in ka bayar in baka bayar ba, za ka iya cewa ka bayar kuma baka bayar ba, ka lokaci na ba da zakka, Allah kaɗai ya sani ka bayar ko baka bayar ba. To shine wanda suke yin sallah su hana zakka, tunda zakka al'amarin ta a ɓoye yake, shine wa yamna'unal ma'un. Sannan ya zo a cikin hadisin Abdullahi cewa ya tambaya game da ma'un, abin da ake nufi da ma'un, sai ya ce ma ya ta'awar nas bainahum alfa'as wa dalu wa shibhi. Yake cewa abin da ake nufi wa yamna'una al-ma'un shine abin da mutane suke taimakekeniya da shi a tsakaninsu, kaman gatari ko abin da ya shafi guga ko makamancin wannan. To wa yamna'una al-ma'un, ba sa ba da aran gatari in an zo za a roƙa, ko an zo za a ara, duk zai shiga wannan. Waddalu da guga, an zo za a aro guga a amfani da shi, ba zan bayar ba. Da duk wani abin da yake na amfani na yau da kullum yana shiga wa yamna'una al-ma'un, suna hana taimako, abin da zai kai ga taimakon al'umma ne ba sa yin sa. To shine abin da wasu suka fassara da wa yamna'una al-ma'un. Sannan ya zo daga Ikrima yake cewa fa innahu yashmilu al-aqwal kulluha wa tarji'u kulluha ila shay'in wahid. Yace wa yamna'una al-ma'un gaba ɗaya yana kunshar zantutukan nan da aka faɗa da muka karanta gaba ɗaya na malamai.
Kuma yana komawa ne zuwa ma'ana guda ɗaya duka, shi ne taimako. Wa huwa mai tarkul ma'awana bimalin aw manfa'atin, shine ma'anar gaba ɗaya tana komawa ne barin taimako. Wa yamna'una al-ma'un, mutum ya bayyin taimakon ƴan uwansa, ko kuma me ta hanyar taimakon su da dukiya, ko ta hanyar taimakon su da wani abu da zai amfane su. To shine ma'anar gaba ɗaya tana dunkular wa yamna'una al-ma'un. Sannan malamai sun samu tattaunawa cewa ikhtalafa nas fi zalika, fa minhum man qala yamna'una zakka wa minhum man qala yamna'una ta'a. Wasu suka ce su ne waɗanda suke hana zakka wa yamna'una al-ma'un, wasu kuma suka ce su ne wanda suke hana yin biyayya ga Allah madaukakin sarki. Ala ayi hal, wannan sura tana nuna mana cewa a sharri da cewa da farko sai aka yi magana akan wanda yake ƙaryata ranar sakamako. Aka ce a ra'aitan ladhi yukazzibu bid-din, shin baka ga wannan wanda yake ƙaryata ranar sakamako ba? Yawmuddin, ana kiran alkiyama da yawmuddin, yawmul qiyama ko yawmul jaza, ana kiranta yawmut taghabun ko ranar kamunga, da ana kiranta yawmul hasad ko wa'atu yawm, wancan ana magana akan to ana ce mata yawmul jaza, yawmul hisab, duk tashin alkiyama ana kiranta da wannan suna. To a nan ma sai aka ce yawmuddin, yawmuddin kenan. Shin baka gan shi ba wanda yake karyata wannan ranar sakamakon? Shine fa zalika allazi yad'ul yatim, shine wanda yake tunkuɗe maraya daga haƙƙinsa, yake fin ƙarfin maraya daga haƙƙinsa, yake zaluntar maraya. To shine fa wanda ya karyata wannan ranar sakamako. Inda ya yarda da ranar alkiyama cewa akwai sakamako, ba zai yi wannan. Sannan sai ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, sannan baya kwaɗaitarwa wajen ciyar da maraya, wannan kai miskini talaka, baya kwaɗaitar da zuciyarsa, sannan baya kwaɗaitar da waninsa wajen wannan ciyarwar da taimako ɗin. To kaga inda ya yarda da cewa akwai tashin alkiyama, zai yi ƙoƙari ya gina lahirarsa, ya yi ta taimakon bayan Allah da ciyar da su, da yaye musu baƙin cikin su, da shigar musu da farin ciki a cikin zukatansu. To amma wala yahudu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa wajen ciyar da miskinai mabukata. Fawailun, sai Allah ya ce azaba ta tabbata, na ruko bone ya tabbata lil musallin, ga waɗanda suke masu sallah. Sai aka ce lil musallin, ga wasu masu sallah, ba duka masu sallah ba, da an tsaya haka da an shiga uku. Sai aka ce to ga siffarsu irin wanda za su shiga cikin wannan azaba. Allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda game da sallolinsu sahuna suke rafkana. Rafkanwa wace iri? Rafkanwa cikin sallah kaga ba ita ake nufi ba ko? Rafkanwa cikin sallah shine kai rafkanwa kai raka'a biyu kai sallama kamar ta, ko kai rafkanwa kai raka'a biyar, ko kai biyar kai uku da makamancin wannan, ko ka rage ko ka ƙara, ba wannan ake nufi ba. Wannan ana gyara sallah ko kai kabali ko ba'adi, wannan ba za a yi maka azaba akan wannan. Dan adam ajizi ne, zai iya kasancewa wani lokaci ya shiga wani tunanin ko ya manta sai ya rikice ma ya rasa raka'a nawa yake. To sai aka ce akwai gyaran sallah ta hanyar qabli ko ba'adi. To wannan ba su ake nufi. Waɗanda suke rafkana akan sallolinsu su ne waɗanda suke jinkirta sallolinsu akan lokutansu, ba sa yin sallah akan lokaci, ko da za su yi sallah amma ba akan lokacinsu suke yi ba, sai lokacin sallah ya fita. Ko kuma me, suna yin sallolin amma ba a lokacin da shari'a ta gindaya ba. To shi ne fawailun lil musallin allazina an salatihim sahun, su ne waɗanda suke rafkana daga wannan sallolin nasu, suke jinkirta wannan sallolin nasu daga lokutansu. Allazina hum yura'un, su ne waɗanda suke yin riya wajen ayyukansu, ko a sallah ɗin ko kuma sauran ayyuka ma na yau da kullum, suna yin riya, suna yi ne don su nuna wa mutane, don mutane suke ba don Allah. Wanda Allah ya ce wa ma umiru illa li Abdullah mukhlisina lahu din. Mutane ba umarci su da komai ba sai dai su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini zuwa ga Allah madaukakin sarki. Hunafa'a.
Sannan suka riƙa cewa shirka da sabo. Sannan sai aka ce wa yamna'una al-ma'un, sannan suna hana taimako, duk wani nau'in taimako suna hana shi, ko a karan kansu ko kuma wanda suka ga yana da taimako, zuciyar taimako, sai su hana shi, ce ka daina, zuciyarka za ta kare. Ko mace ta ringa hana mijinta wajen taimaka ƴan uwansa saboda ta gan shi yana yawan taimaka ƴan uwansa da sauran al'umma, ta ce ka daina, ta hana shi, saboda me? Tana tunanin dukiyarsa za ta kare, za su rasa. Alhalin kuma ba haka ba ne. Ma indahum yanfad wa ma inda Allah baq. Abin da yake wajen ku shi yake kare, abin da yake wajen Allah mai yanzuwa ne. Idan ka bayar, Allah zai baka wani. Sunna Allah ce, in kana bayarwa, kana bayarwa, kana bayarwa, Allah kuma zai kai ma zai baka. Na Allah baya karewa, sai dai naka ya kare, kuma zai kare ne idan baka taimako, baka bayarwa. Ma na ƙasar ma min malin sadaka, haka manzo Allah yake cewa sadaka ba ta tauye dukiya, sai dai ta haɓaka dukiya, ta sa albarka a cikin dukiya, ta ƙara yawan dukiya. Amma da wani kayi taimako, kayi sadaka, wannan baya sa dukiya ta ƙare. To shine wa yamna'una al-ma'un, suna hana duk wani nau'i na taimako da zai gudana a tsakaninsu. Wannan shine a taƙaice, lokaci ya riga yayi da mun shiga sura ta gaba. To amma idan lokaci Allah ya kai mu rana ta gaba, za mu shiga sura ta gaba insha Allah. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Azumin mu da addu'o'in mu da ibadun mu Allah ka karɓa ni mana wannan wata mai albarka. Allah ka yanta mu daga shiga wuta har abada a cikin wannan wata mai albarka. Allah maɗaukakin sarki, waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka tashe mu da imani cikin annaba da siddiƙai da shahidai da salihan bayan Allah. A sharri da musiba da abubuwa marasa daɗi da suke faruwa a ƙasashen musulmai gaba ɗaya, Allah ka yaye mana, Allah ka ɗauki, Allah ka taimake mu, Allah ka yaye mana, Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.